Baraden Eggon Lafiya. Allah ya ja zamaninka. Honorable Speaker jihar Nasarawa, Honorable Ɗanladi Jatau. Mun gode. Ɗanladi Jatau, kai mutumin kirki ne. Ɗanladi Jatau, mutumin kirki ne. Galadima Igon Kokona, mutumin kirki ne. Galadima Igon Kokona, mutumin kirki ne. Honorable Speaker, Mama Sharon na gaisuwa. Honorable Speaker, Mama Sharon na gaisuwa. Ɗanladi Jatau, ayya, Mama Sharon na gaisuwa. Galadima Igon Kokona, Mama Sharon na gaisuwa. Wata na kaunace ka, babana, wata na kaunace ka da irin aikinka. Ka yi aiki ba kadan ba a Kokona. Ka yi aiki ba kadan ba a kasan Basa. Ka ba da aiki ba kadan ba. Ka ba da appointment a wurare. Ka haka borehole da dama a Kokona. Ka ba da solar ba kadan ba a Kokona. Kana kyauta ba kadan ba. Gwamraye da marayu suna gaisuwanka. Mazaje da mataye wai suna gaisuwanka. Sannu da aiki. Honorable Speaker, mun gode wa. Gaskiya mun gode wa. Ɗanlami Mai Keffi kenan. Ni ma ina gaisuwanka. Ita Mrs. Esther Akomishi, wanda aka fi saninta da Mama Sharon, ita ta ce in isar mata da saƙon gaisuwa wannan waƙa zuwa gare ka, da cewa tana kaunanka da kuma irin aikin da kake yi a jihar Nasarawa. Mun gode. Allah ya barka da rai. Duk abin da zaka nema nan gaba, za ta mara maka baya 100 bisa 100. Shi yasa ta ce rera maka wannan waƙa domin irin ƙoƙarin da kake yi a jihar Nasarawa. Mun gode. Ɗanladi Jatau, kai mutumin kirki ne. Ɗanladi Jatau, mutumin kirki ne. Galadima Igon Kokona, mutumin kirki ne. Galadima Igon Kokona, mutumin kirki ne. Ciyaman Kokona, Mama Sharon na gaisuwanka. Honorable Agbawu, Mama Sharon na gaisuwanka. Sannu da aiki. Wai tana gaisuwanka. Wai tana kaunace ka. Ba kadan ba. Wai tana kaunace ka. Sannu da aiki. Wai da ka shiga wannan kujera baka daidai ba, ka fara aiki a VIP, kana gina gida executive chairman na local government. Wannan kadai ya isa a yi maka godiya, domin ciyamomi da dama suka shiga wannan wurin, ba wanda ya lura da wannan gidan ba. Ta ce in kara roke ka da cewa an yi musu kyautan asibiti a nan Bakoko, amma har yanzu ba zo an yi ginin ba. Da a yi taimako a duba, marasa lafiya suna zama a gidajen mutane ne suna karba treatment. A yi ƙoƙari a yi musu wannan asibiti saboda marasa lafiya su samu wurin zama. Na gode. Mai girma gwamna, Mama Sharon na gaisuwanka. Gwamna jihar Nasarawa.
Ka wai sannu da aiki gidana, sannu da aiki gwamna Nasarawa. Ka yi aiki a jihar Nasarawa ba kadan ba, ka gyara hanya a Nasarawa ba kadan ba, ka yi flyover a cikin Lafiya, kana flyover a Akwanga, kana yi flyover yanzu a cikin Keffi. Mun gode o. Injiniya AA, ita Mrs. Esther Akpomushi, wanda aka fi saninta da Mama Sharon, ta ce tana gode maka, Injiniya AA Sule. Ba ka so inda ake tashi hankali a kasa. An yi fada wurare da dama, ka kai ziyara, ka sa an kafa army base a Tattara, an buga an sa an gina army base kuma a nan Karshi. Wai ka taimake shi, Honorable Danladi Jatau, Honorable Speaker na Nasarawa State, domin da kana taimakon shi, shi ma yana taimakon 'yan bayan shi. Shi yasa su mabiyan Danladi Jatau suna maka godiya da irin aikin da kake yi da kuma taimako da kana taimake shi, Danladi Jatau. Cewa an kara ka kukanta gare ka, Danladi Jatau, daga taimaka ma shi sarkin fada naka, domin ya dace a taimake shi. Kowane shi ne goyon bayan ta zuwa gare ka da irin aikin da kuke yi gaba ɗaya a jihar Nasarawa da kuma Kokona gaba ɗaya. Shi yasa ta ce a rera maka wannan waƙa cewa tana muku goyon baya, kusan tana tare da ku 100%. Mun gode. Shi ma Injiniya Samuel Jigology ya ce in gina muku da sako gaisuwan shi, shi ma haka, domin kyauta da shi Honorable Speaker Danladi Jatau ya yi musu a Bokoko saboda akan magana transformer nasu da aka sata, ya yi musu kyautan miliyon 1 domin gyara wannan wutan. Wannan kada ya sa sai gaya muku da cewa suna maka godiya da ƙoƙarin da kake yi a constituency naka. Sai Allah ya bar mu tare, duk abin da ka fito ni ma za su mara maka baya. Wannan shine saƙon su zuwa gare ka.